هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا. Da farkon fari muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Laraba 26 ko da bakwai? Eh? 20 da to tafiya ta tafi, Allah ya kai mu Ramadana lafiya. 28 ga watan biyar, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1447, wanda yau ɗin ita ce ranar 19, haka ne ko? 19 ga watan 11 shekara ta 2025. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Abu Dhar Gifari da ke nan Garki a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da karatun wannan littafi na at-tarbiyatu ala manhaji ahli sunnati wal jama'a. Idan 'yan uwa ba a mance ba, wannan shine darasi na 118, haka ne ko? Ana gani? Yawwa, masu irin wannan kwafi muna shafi na 130 kenan. To, mun tsaya ne wa fi kulli shay'in lahu ayatun ko tadullu ala annahu wahid. Muna karatu sai ya ƙwace a nan, ba mu kai nan ba ma. Wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi, nan za a tashi ko? To, kafin mu ci gaba, kamar yadda za a iya gani, ƙasar mu a wannan satin ta shigo gidan tiriri, ko ba haka ba? To mu kuma muna tare da ƙasarmu, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man lam yahtamma li amril mu'minina falaysa minna, ko man lam yahtamma li amril muslimina falaysa minna. Wanda bai damu da lamarin mu'minai ba ba ya tare da mu. To mu muna so mu zama muna tare da manzon Allah. Za mu fara da magana mara daɗi, amma kuma ka iya cewa babi ne na ƙaddara. Za mu fara da jajantawa al'ummar jihar Kebbi gaba ɗaya akan mummunan musiba da ta samu wannan jiha na kwashe 'ya'yan wannan jiha, 'yan mata da suke karatu har ƙwara 25. Bayan kwashe waɗannan 'yan mata, aka harbe matashi mahaddacin Alƙur'ani har lahira, alaran magangaren makarancin Ƙur'ani. Sannan kuma aka kashe wasu mutane duka a wannan jiha. To muna amfani da wannan dama muna jajantawa shugaba a wannan jiha, mai girma gwamna Alhaji Kwamarar Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Muna jajanta masa da sarakuna na jihar Kebbi gaba ɗaya da al'ummar jihar Kebbi gaba ɗayansu. Muna jajanta wa juna wannan musiba da ta same mu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala wannan matashi mahaddacin ƙur'ani Allah ya gafarta masa. Waɗanda suka rasa rayuwarsu a wannan waƙiya Allah ya yafe musu, Allah ka sa sun yi shahada. Waɗannan yara namu 'yan mata, Allah ka ba da iko a karɓo su lafiya cikin aminci. Allah ka dawo da su gida lafiya cikin aminci. Muna roƙon Allah ya tsare mutuncin waɗannan yara. Allah ka tsare mutuncinsu. Allah ka ba iyayensu dangana da haƙuri. Shi kuma mai girma gwamna, bayan muna jajanta masa kuma muna yaba masa, ya nuna cewa shi shugaba ne. Wannan abu yana faruwa a garin Maga ko?
Ya bar abin da yake ya je wannan gari har kwana yayi a garin. Gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya saka musu da alkhairi. Ko babu komi a ce an zo an yi maku ɓanna, gwamna ya bar abin da yake ya zo, za ku ji daɗi. Idan da kama hanya ya tafi sharholiya bayan abin da ya shafi al'umma, ai kaga ba za a ji daɗi ba. To amma ya zo ya jajanta kuma ya yi alkawarin za su yi bakin yin su. Muna roƙon Allah ya bashi nasara. Idan aka samu kai cikin irin wannan hali, ba matsala ba ce da ta shafi gwamna, matsala ce da ta shafi al'umma. Wannan shine abin da ya kamata a fara dubawa. Duk da na ga an samu wasu daga jihar, ba haka muka so ba, amma muna kira gare su kuma muna musu nasiha da su ji tsoron Allah. Ba da matsalar tsaro in ta faru a jiha da ita za a yi amfani a yi ta suka gwamna ko ana so a kada gwamna. Ba a siyasa da jinin mutane. Ya kamata da wanda yake gwamnan da wanda yake neman gwamnan ku taru ku haɗa kai wajen ƙwato 'ya'yanku, maimakon wani ya amfani da wannan damar wurin suka wanda yake kai. Idan mutum zai ɗauki wa'azi, ya kamata ya ɗau wa'azi a Zamfara. Wanda yake gwamna yanzu da sukan wanda yake yi da cewa bai kawo tsaro ba, bai yi kaza ba, ya ta wannan maganganu, sai jama'a suna tsammanin da wannan gwamna ne yanzu ya zo tsaron Zamfara ai matsala ta wuce. Sai aka kada wancan, sai aka zaɓi wannan. To in dai baka ce abun ya ƙara muni ba, baka cewa ya canja, ko ba haka ba? Wato Allah yana da wani salo nashi wanda yake yi da hikimarsa cikin bayi. Idan ka nuna wane bai iya ba, sai Allah ya nuna ma kai ma baka iya ba. Muna ganewa? Ba daidai ba ne. Don haka abin da ya faru a jihar Kebbi ƙaddara ce Allah ya kawo ga iyayen waɗannan yara da al'ummar jihar Kebbi gaba ɗaya. Kuma muna roƙon Allah ya kwato yaran cikin aminci. Ƙoƙarin da gwamnan yake, Allah ya saka masa da alkhairi. Jami'an tsaronmu na wannan jiha, muna roƙon Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi. Allah ya ba su ikon yin abin da ya dace. Kullum fatanmu shine fatan alkhairi. Idan an samu inda ba a yi daidai ba, za a faɗi cewa ba a yi daidai ba, amma in an yi abin da ya kamata, za mu yi wa mutum addu'a. Don haka muna jajantawa wannan jiha gaba ɗaya da al'ummata akan abin da ya faru. Don haka kuma 'yan siyasa a kiyayi siyasantar da al'amarin tsaro. Allah ya gyara zuciyarmu. Abu na biyu, magana ce akan 'yan tatsi ne, 'yan ƙalaƙatu. Layi ya zo kanku. Ɗazu na saurari wani ɗan tatsi ne ko mai magana da yawun 'yan ƙalaƙaton Najeriya, yana cewa gayyata da gwamnatin jihar Katsina ta yi akan a titsiye Masussukatul Kazzabi. To ya fito yana cewa za su yi muƙabalar amma suna da sharuɗa. To kai ɗan ƙala ƙatowa ya ce ma ana kafa wa gwamnati sharuɗa? Ai ita gwamnati ita ce za ta yi yadda take so a zo a yi zaman, ba kai ɗan tatsi ne ba. Ɗaya kenan. Wai sharuɗa idan Masussuka shi kaɗai ne, Izala ta kawo malami ɗaya. Har yanzu abin da 'yan tatsi ne ba su gane ba shine ba wai 'yan Izala kaɗai ba ne suke adawa da aƙida mummuna, akwai 'yan ɗariƙa masu hankali. Ba 'yan Izala kaɗai ba ne, akwai 'yan ɗariƙa masu hankali, 'yan ɗariƙa masu ilimi ba su yarda da wannan aƙidar taku ba. Don haka banda 'yan Izala ahalus sunna, to fa akwai 'yan ɗariƙa masu hankali, su ma ba su yarda da tafiyar ku ba. Ya kamata ku gane wannan. Abu na biyu, cewa wai sai dai mu kawo babbanmu. Ya za a yi babbanmu ya zauna da Masussuka? Waye Masussuka? Sai dai a nemo yaro ya sussuke shi, ko ba haka ba? Yawwa, a nemo yaro, amma babba ya fi ƙarfin Masussuka. Yana da kyau a gane wannan. Na biyu kenan. Abin da yake cewa wai sai an basu sun shiga da midiya, wato ɗan tatsi ne bai san gwamnati ba. Ita gwamnati in ta ga dama tana iya ɗaukar zaman ta kai shi ma cibiyar tsaro a yi a can, in ka isa ka ji, ko ba haka ba? A iya ɗaukan zaman a kai shi cibiyar tsaro, ya zama inda za a yi shi ma kai baka san ina za a yi ba. To mun ji saƙonku, mu ma ku saurari namu.
Me yasa Masussuka yake tsoron a yi zama? Me yasa? Me yasa ba ku so a yi zama? Ah, to ‘yan Kala Kato kun ce ritaya dole, za ku yi mana ritaya. To yanzu an samu dama, ku zo ku yi mana ritaya. Idan ba ku yi mana ritaya ba, mu za mu muku ritaya. Ko ba haka ba? Ku kuka ce za ku yi wa ahalus sunna ritaya. To yanzu an ba ku dama ku zo ku yi ritaya. To kafa sharuɗa na me? Ai da gudu ya kamata ku taho. Ku da aka ba damar ritaya, ku zo ku yi mana ritaya. Ai lokaci yayi da za ku yi mana ritaya dole. Ko dai ku ku yi mana ritaya ko mu mu yi maku ritaya. Wa inna au iyyakum la'ala hudan aw fi dalalin mubin. Don haka muna maraba da wannan gagarumin zama da za a yi. To sai dai abin da ya biyo baya na ban mamaki, ƙungiyar munafukai ta duniya, ƙungiyar Amnesty International. Ƙungiyar Amnesty International ƙungiya ce da aka kafa don yaƙi da musulunci a kaikaice da sunan kare haƙƙin bil'adama. Mu kuma babu wanda zai kare haƙƙin mu fiye da Allah, babu wanda zai kare haƙƙin mu fiye da manzan Allah. Idan za ku tuna kwanan baya a karatunmu da muka yi a nan na makircin Yahudawa, daga cikin makirce-makircensu har da kafa ƙungiyoyi irin su Amnesty International da sunan jin ƙai, amma hasali sharri ne a cikin ƙungiyoyin, ba alkhairi ba. Masussuka ya fito ya yi isgili ga maganganun manzan Allah. Masussuka ya ci mutuncin hadisai. Masussuka ya ci mutuncin malamai. Yana kiran malamanmu da suna daban-daban. Babu wani babban malamin sunna a Najeriya da Masussuka bai sa mai suna ba. Masussuka titibiri, eh, Masussuka titibiri. Babu wani babban malaminmu wanda bai sa mai suna ba. Da sai Amnesty ta fito ta kare haƙƙin waɗannan malamai namu. Amma da yake munafukar ƙungiya ce ta munafukai, ba su ce komi ba sai yanzu da aka kira Masussuka, gwamnati ta kira shi ya zo ya kare kansa akan zagin hadisai da yake yi da cin mutuncin addini. To yanzu an ce ya zo ga dama ya kare kansa fa aka ce, amma Amnesty ta fito. To lallai abin yana tada hankali da yadda gwamnati take hana wani mutum wa'azi. A haba Amnesty, haba Amnesty, haba munafukai, kifi na ganin ka mai jar koma. Haba, yanzu aka fara wasan. Eh, yanzu aka fara, da sauran tafiya. Yawwa, muna ganin ku kar Amnesty, mun san munafukai ne ku. Allah ka rusa Amnesty. Allah ka rusa Amnesty. Allah ka rusa Amnesty. Duk wanda yake cikin Amnesty, Allah ya rusa shi. Wanda yake son Amnesty, Allah ya rusa shi. Wanda yake tare da Amnesty, Allah ya rusa shi. Da mu da ku mu ci gaba. Na yaran naku shege kafasa. Eh. To kaji, kuma zama sai an yi, tsiye sai an yi. Yawwa, ita Najeriya ƙasa ce ta masoya manzan Allah. Najeriya ƙasa ce ta masoya sunnar manzan Allah. Da wannan muke jinjina ta musamman ga gwamnan jihar Katsina. Gwamnan jihar Katsina, His Excellency Dikko Umar Radda, Allah ya masa albarka. Gwamna Dikko Umar Radda, Allah ya masa albarka. Allah ya ƙara wa rayuwarsa albarka. Mun yi kira ranar Juma'a da ta gabata, ina jihar Katsina, ina masallacin Kandahar, masallaci gidan tiriri, masallacin Izala. A nan na ba da sallar Juma'a, kuma mun yi kira ga mai girma gwamna lallai a haɗa zama da Masussuka ya kare kanshi. Allah ya taimake mu, gwamna ya amsa wannan kira. Muna roƙon Allah ya saka gwamna da alkhairi. Gwamnan jihar Katsina, Allah ya ma albarka. Wannan surutan da kake ji na munafukai, karka damu da shi. A yi zaman kada a fasa. Eh, imdi ala barakatillahi. Tafi kawai, Allah yana tare da kai. Matukar kana tare da sunnar Annabi, matuƙar kana kare sunna, to za ka samu taimakon Allah duniya da lahira. Don haka muna jinjina wa mai girma gwamna akan irin wannan ƙoƙari da ya yi Kuma muna roƙon Allah azza wa jalla ya saka masa da alkhairi. Kuma muna roƙon Allah ya nuna mana lokacin da za a yi wannan zama da masussuka. Allah ka ba sunna nasara. Na ji wani ɓangare na malaman allo, malaman tsangaya, wasu ban ji daɗin shiga abin da ba ruwansu ba. Eh, na ga wasu malaman tsangaya, ka san mu malaman tsangaya iyayenmu ne, muna girmama su, ba ma iya taɓa su. Amma yana da kyau iyayenmu malaman tsangaya ku sani ku ba 'yan tatsi ne ba ne, ku malaman alƙur'ani ne. Kare masussuka faɗa ne da alƙur'ani a kaikaice. A lokacin da kuke goyon bayan masussuka, to yana nuna mana kamar kun goyi bayan a watsi da sunnar annabi. E, darajar ku tana nan tare da sunnar annabi duk da kasancewa ku malaman ƙur'ani. Don haka muna kira ga malaman tsangaya, malaman alƙur'ani, da su ƙyale masussuka a matsayin wanda ya fanɗare daga ainihin addini, wanda ya saki sunnar annabi, wanda yake faɗa da sunnar annabi. Malaman tsangaya a ainihin koma gefe a yi addu'a Allah ya ba gaskiya nasara. Idan da za ku yi haka za mu ji daɗi ba tare da ainihin kun shigo ciki ba, duk da ba duka ba ne. Ina tare da wani ɗaya daga cikin alarammomi mahaddacin alƙur'ani gangaren, ya ce a'a, mu muna tare da hadisai. E, Alaramma ne gangaren, ya ce muna tare da hadisai. Ya ce ai tun muna ƙanana ake koya mana arba'una hadis, a allon ma an koya mana arba'una hadis, sannan an koya mana littafai maganganun manzan Allah, muna tare da fiqhu, muna tare da risala, Izziya da sauransu. To kaga wannan malamin allo ne amma wayayye. E, ka san akwai malamin allo kuma ba kauye. To ba hakan za mu so ba a ce ga ka kuma ga Qur'ani ga ka ba gidaje. To yana da kyau iyayenmu malaman tsangaya a kiyaye, Allah ya gyara zuciyarmu. Abu na ƙarshe addu'a ce da fatan alkhairi. An yi wani zaɓe 'yan uwanmu ahlus sunna da suke ƙasar Ghana. To ana ta yin wasu tsare-tsare akan shugabancin ahlus sunna. Akwai imam na ahlus sunna gaba ɗaya na ƙasar Ghana. To sai aka ce ana so a zaɓen masa na'ibai. To Allah cikin ikonsa an yi wannan zaɓe, kuma alhamdulillah sai aka zaɓi babana a Sheikh a Doktor Kamil Muhammad Kamil hafizahullahu ta'ala. Wannan dattijo a Sheikh a Doktor Kamil Muhammad Kamil ɗaya ne daga cikin manya-manyan malaman ƙasar Ghana ahlus sunna, wanda ya yi karatu a jami'ar Madina tun ba a haife mu ba. Ai an gane karatu. Dattijo ne malamin addini, kuma kome yake yi a rayuwarsa yana yi tare da shugabanninmu, musamman shugaba Fadilatu Sheikh Abdullahi Balalau hafizahullah. A madadin waɗannan shugabanni namu da wannan ƙasa tamu, muna yin addu'a ga 'yan uwanmu ahlus sunna na ƙasar Ghana akan wannan zaɓe da aka yi babban malaminmu Fadilatu Sheikh Dr. Kamil Muhammad Kamil hafizahullahu ta'ala. Muna roƙon Allah ya ba shi ikon aikata alkhairi da wannan mukami da aka zaɓe shi. Allah ya ba shi ikon ba sunna gudunmuwa. Wannan zaɓi da aka yi a ƙasar Ghana, Allah ka sa ya zama alkhairi ga musulmin Ghana da ahlus sunna baki ɗaya. Allah kuma ya zaunar da ƙasar lafiya. Muna masha ainihin muna taya shi murna, muna kuma taya shi addu'a. Allah ya ba shi ikon amfani da wannan matsayi da aka ba shi wurin ganin ya kawo wa sunna ci gaba a ainihin wannan ƙasa. Allah ka zaunar da mu lafiya, ka taimaki sunna a duk inda take a faɗin duniya. To ‘yan uwa, wannan a gurguje abubuwan suna da yawa, amma za mu takaita daga wannan gaba. Mun tsaya wa ya tafakkaru na fi khalqis samawati wal ard ko? To faɗin Allah ta'ala da ya ce wa ya tafakkaru na fi khalqis samawati wal ard, kuma suna tsayawa su yi tunani akan yanayin yadda Allah ya halicci sama, ko ka ce sammai da ƙasa, ai fi insha'ihima bi hadhihi al-ajrami al-idami, yadda Allah ya wanzar da su da wannan yanayi mai girma. Ka duba sama, me kake gani? Ga fila a masallaci amma ba fila a sama. Wannan ya gwada maka waye Allah. Ya ce khalaqas samawati bi ghairi amadin tarawnaha. Allah ta'ala ya ce shi ya halicci sama ba tare da wani ginshiki da kuke gani ba.
Babu ƙasar da za ka je ka ga wani ginshiki ya riƙe sama, babu wannan ƙasa a duniya. Muna ganewa? Babu. Ko ina ka je sama Allah ne ya riƙe ta, babu ginshiki. Wa ya riƙe sama? A ina ya faɗa haka? Inna Allah yumsiku samawati wal ard an tazula. Allah shi yake riƙe da sammai da ƙasa saboda kada su gushe. Allah shi yake riƙe da sammai da ƙasa saboda kada su yi me? Kada su gushe. So don haka wa ya tafakkaruna fi khalqi samawati wal ard, a wajen tsarin su da yadda Allah ya kafa su, wa ma fihi ma min ajaibal masnu'ati, da abin da ke cikin samai da ƙasa na ababen mamaki na almasnu'at, ababen da Allah ya ainihin ƙera, sun ƙira kenan, abin da Allah ya ƙera a cikin samai da ƙasa. Wa gara'ibul mubtada'at, da ababe algara'ib, ababen mamaki na bid'o'i, nan bid'a ƙage-ƙage, ababen mamaki da Allah ya ƙago. Ai an gane ai, in aka ce bid'a ana nufin ƙage, ƙagowa, abin da aka ƙago wanda da ba shi, shine ma'ana bid'a. Allah ta'ala ce qul ma kuntu bid'an minar rusuli, ka gaya musu ba ni ne farkon manzo ba wanda aka farar, a'a akwai wasu kafin ni. Ana gane wannan ai. Qul ma kuntu bid'an minar rusuli wa ma adari ma yuf'alu bi wala bikum. Muna gane wannan ko? Kenan nan da kaji an ce wa gara'ibul almubtada'at, ababe ba wato na mamaki waɗanda aka kago, liyadullahum zalika ala kamali qudrati sani'i subhanahu wa ta'ala, dan hakan ya nuna wa mutane cikar ikon Allah as-sani'i, wanda yake mai ƙira. Allah ya ce sun Allahi allazi atqana kulla shay'in, ƙira Allah wanda ya ƙera komi kuma ya kyautata ƙera shi. Duk abin da Allah ya yi babu cin gyara, amma wallahi duk abin da wani mutum ya yi a duniya sai kaga ana cin gyaran shi. A ƙero jirgin sama, sai bayan shekara 2 a gano cewa da an sani ba irin fanka kaza aka mai ba, irin abu kaza za a mai, don irin fanka kaza na yawan kawo haɗari. Don Allah ya gwada wa bawa gazawarsa. Idan ya gama gyara wannan, ko da zai ƙero na gaba sai kuma a ƙara gano wani kuskure. Ko da babu ranar da ba a ci gaba da update, ana ƙara sabunta abubuwa, ilimi na ƙaruwa ga bawa, wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Muna gane wannan? Amma Allah bai taɓa yin abu ba aka koma a sako shi, ba taɓa yi ba. Duk abin da Allah ya gama ƙeruwa, shi yasa sai Allah ya mai wani stamfi, ya ce sun Allahi, ƙira Allah allazi atqana kulla shay'in, wanda ya gama tsara komi, wanda ya gama kyautata komi, Allah kenan, domin Allah shine Allah. To kaji wannan dan ya nuna ma ala kamali qudrati sani subhanahu wa ta'ala, fa ya'lamu anna lahuma khaliqan, domin mutane su sani wannan gingime miyar sama da wannan faɗaɗiyar ƙasa suna da khaliqan, mahalici. Suna da me? Mahalici. Idan ka ji mutum na cewa everything is nature, malan katon jahili ne. Wai everything is nature, duk abin da ka gani kawai ɗabi'a ne kawai. Idan ka ga an yi ruwa, wai sama ce, wannan gizagizan ne suka taru saboda zafi, da suka taru sai suka haɗe, sai suka zama hadari, sai ruwa ya zubo. Haba, me yasa ba za ka ce Allah ya yi maka huta? Eh? Me yasa? Ai waɗancan kafirai Allah ya ce falamma ra'awhu aridan mustaqbila awdiyatihim, a lokacin da suka gama kokon hadari, aridan yana mai bujurowa, mustaqbila awdiyatihim, yana tafiya yana fuskantar gidajensu, wato yankin da suke, valley kenan, valley, in san valley ai. To wannan yankin da suke, kalu sai suka ce haza aridun mumtiruna, wannan hadari ne da yake kawo mana ruwa.
Yanayin nan in mun gani shi ke ba mu ruwa. Annabinsu ya ce a'a, bal huwa masta'ajaltum bihi. Wannan abin da kuka gani ba hadarin ruwa ba ne, abin da kuka ce Allah ya kawo muku ne na azaba. Gaggawar da kuka yi wa Allah ne ya kawo muku azaba. Masta'ajaltum bihi. Kun ga wannan tarin hadari, rihun fiha azabun alim. Iska ne a ciki, a cikinta azaba ne mai raɗaɗi. Idan ta sauka tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha. Tana darkake komi da umarnin ubangijinta. Fa asbahu la tare illa masakinuhum. A wayi gari ba abin da zaka gani sai alamun gidaje da ke nuna an taɓa zama a nan, amma mazaunan Allah ya kakkaɓe sai ya yi gaba da su. Sai ce kazalika najzil qaumal mujrimina. To yadda kaga mun yi ma waɗannan, Allah ya ce duk inda aka samu mujrimai mutanen banza, Allah ya ce haka muke wucewa da su. Don haka in ana magana Allah ka san Allah yake magana. In ana magana tauhidi ka san tauhidi yake magana. Kuma shi tauhidi malam gidan tiriri ne. Tauhidi ba a ai ba abu ne mai daɗi. Ka taɓa ganin maganin shawara mai daɗi? Eh? A 'yan Islamic medicine da suka gane ku daɗi kuke so, ba sai mu ce haɗa maka 'yan zuma da wani abu bai ce maganin shawara. To ai daɗi kake so, mu dai maganin shawara da muka sani sai an matsa mu mu sha. Ko ba haka ba? Eh, dauri dai da iyayen mu ke ba mu sai an matsa mu mu sha. Amma yanzu daɗi ake sha da sunan magani. Eh, ai tauhidi kamar magani ne, ba ka shan shi cikin daɗin rai. Ana ganewa? Yawwa, duk wannan tiririn da kaga ya taso a Kano akan malaminmu Sheikh Lawal Triumph, laifinsa guda, karatun Jawahirul Ma'ani. Eh, karatun Jawahirul Ma'ani shi ya janyo wannan cece kuce na Kano. Shi kuma Sheikh Lawal Triumph ya ƙi ya daina, ya ci gaba da tona asiri. Eh, ka ji matsalar. Wannan ne kadai matsalar. Wallahi jama'a ku yi ƙoƙari ku san tarihi. Inyas kwanan shi nawa da barin duniya? Eh? Ku je ku duba tarihi ko Google ka je tarihin Inyas duka shekarar shi nawa da barin duniya, kwana-kwanan nan ne fa. Shehu Tijjani shekarinsa nawa da duka shekarunsa nawa da barin duniya? Ka je ka duba ka gani, ba fa wasu mutane ba ne da suka yi zamani. Bai yiwa a ce mutum ya mutu, annabi ya koma ga Allah shekara 1000 da wani abu kafin aka haife shi. To da can uwayenku wani addini suke yi? Ko ba haka ba? Annabi ya rasu shekara sama da 1000 kafin aka haifi Tijjanin nan da kuke magana. To kafin a haife shi wani addinin uwayenku suke? Su waɗanda ba su yi Tijjanin ba, mai matsayinsu? Sai fa da aka haifi Tijjanin, kila ma ya gama fitsarin kwanci, ya gama abin da zai yi girma, daga baya kuka wai ku ne 'yan Tijjaniya. Ai mu da kuke magana wallahi mu ne Muhammadawa. Mu ahlus sunna mu ne Muhammadawa. Don mu ba mu taɓa jingina da wani ba. Ka taɓa ji mun ce mu 'yan gumi ne? Mun taɓa cewa mu 'yan Ibnu Taymiyya ne? Ko Wahabiya ku ke kiran mu, ba mu muka kira kanmu ba. Mu abinda muka jingina kanmu zuwa ga sunnar manzon Allah. Muka ce mu ne ahlu man, ahlus sunna, sunnatu man, sunnatu Muhammadin. Ba haka muka ce ba? To yadda na sa wa kaina suna, ka banni da sunan da na sa wa kaina mana. Sunan mu ahlus sunna, mabiya sunnar manzon Allah. Mu ne Muhammadawa na gaskiya. Idan annabi ya hana mun bari, in yayi umarni mu bi shi, mu ne Muhammadawa. Annabi ya hana kun ƙi bari, annabi ya ce a yi kun ƙi, kun bar annabi kun bi Tijjani. Tijjani ba tabbas. Eh, Tijjani ba tabbas, amma bin annabi akwai tabbas. Bin ana gane bin Abdulkadiri ba tabbas, Duk a aje su a zo a bi Annabi Muhammad. Qala Allahu, qala rasulu. Iyakarta kenan. Duk wannan hayaniyar da kaga ana yi saboda an taɓa Jawahirul Ma'ani ne. Shi kuma Jawahirul Ma'ani yana cike da kafirci. Wannan shine gaskiyar batu. Yawwa, littafi ne ke cike da kafirci. Dama shiru ake yi, amma tunda kuna so a yi karatun, bari kowane majalisi a sa Jawahirul Ma'anin, ko ku karanta ko mu taya ku mu karanta. E, mu mun yadda 'yan ɗariƙa su karanta Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'ani na Shak Abubakar Mahamudu Gumi. Mun ba ku dama ku karanta. 'Yan ɗariƙa, mun ba ku dama ku karanta littafin Shak Abubakar Gumi na Al'aqidatu Sahiha bi Muwafaqati Shari'a. Mun ba ku dama ku karanta Alfatawa na Ibnu Taymiyya. Mun ba ku dama ku karanta duk wani littafi da yake magana kan tauhidi, kai ku karanta Kitabut Tauhid na Sheikh Abdul Wahab, duk mun ba ku dama. E, kuma mu ba za mu ce dan me kuka karanta ba, kila ma ku shirya, ko ba haka ba? Yawwa, amma Jawahirul Ma'ani ko ku karanta ko mu karanta muku, ku dai zaɓi ɗaya. Allah ya gyara zuciyarmu. Kaga da ka ji wannan karatun da ake, ka san Allah ake magana. Yanzu mutumin da bai bi Tijjani ba, me matsayinsa a lahira? Ya yi laifi? Wanda bai bi Inyasi ba, me matsalar shi a lahira? Ya yi laifi? Wanda bai bi Abdulkadiri ba, me matsalarsa a lahira? Babu. Amma wanda bai bi Annabi Muhammad ba, wallahi ya taɓe. Allah ta'ala ya ce wa in tuti'uhu tahtadu, wa in tuti'uhu tahtadu, wa in tuti'uhu tahtadu, wa ma 'ala rasuli illa al-balag. In kun bi Annabi za ku tsira, in kun bi Tijjani za ku bace, in kun bi Inyasi za ku bace. Kuna bin Abdulkadiri hanya ce da ba ta bullewa. A to mu ga kanmu gaskiya, mu da aka aiko mana Annabi Muhammad. Shi yasa ɗaya daga cikin 'ya'yan sahabbai manya, ɗan gidan Umar ɗan Khattabi, wata rana yana mutane bayanin sunnar Manzon Allah. Wani yana ce mai, amma ba haka Abubakar da Umar suka yi ba. Ya ce a ƙulu lakum ƙala Rasulullah, ina ce muku Annabi ya ce, kuna cewa ƙala Abubakar wa Umar. Nan take zubar da su gefe, yana ɗauko maganar Annabi, don ya san idan aka soki Annabi ai an soki addinin. Ya sani. Malam, ahlus sunna, ahlus sunna, ahlus sunna ne. To kaji, don haka su sani kamala qudrati sani subhanahu fa ya'lamu anna lahu ma khaliqan. Mutane su san sama da ƙasa suna da mahalicci, qadiran mai iko, mudabbiran hakiman mai tsari kuma mai hikima. Allah shi yake tsara komi, Allah shi ne mai hikima da yake tafiyar da komi cikin iliminsa da hikimarsa. Li'anna ko wato izama afarihi wa af'alihi, girman guraben iko na Allah da ayyukansa, tadullu ala izami khaliqihima, ko girman abinda sama da ƙasan ke nunawa da aikin Allah wajen halitta su yana nuna girman wanda ya halicce su. Kama ƙala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce, ko kama wato kama ƙala, kamar yadda mai wannan baitin ya ce, wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahid. Duk wani abin da ka kalla aya ce da take nuna maka Allah ɗaya ne. Muna ganewa? Aya ce mai nuna maka Allah ɗaya ne. To kaji, Allah ta'ala ya ce rabbana ma khalaqata hadha batila. Ya Allah ko Ubangijinmu, baka halicce wannan ba, ai wannan sama da wannan ƙasa, wannan duniya, Allah baka halicce su haka kawai ba. Bi ma'ana ya tafakkaruna ƙa'ilina zalika, mutum yana tunani, kai, amma saman nan da Allah ya yi, Allah bai yi saman nan haka nan ba, ba haka nan ba ne, akwai wani dalili. Allah bai yi ƙasan nan haka ba, akwai wani dalili. Eh, wa kalimatu hadha, wannan kalma da kaji an ce hadha, ko nuni ne ai. Rabbana ma khalaqata hadha batila. In aka ce hadha a larabci me ake nufi? Kaga ismul isharati ne lil mufradil mudhakkar al qaribi, haka ne? Ismul isharati lil mufradil mudhakkar al qaribi, eh, al qarib. Amma idan aka ce zalika fa, Shi ma ismul isharati ne lil mufradil mudhakkaril ba'id, ko ba gaba? Yawwa, wannan duk karatu ne yana nan wajen ibtida'iyya ana wa yara ko? Yawwa, inda za a iya tuna kila haka karatun yake. Rabbana ma khalaqata hadha, ya ce hadha ɗin nan mutadamminun ne li darbin min at-ta'zimi, wato yana kunshe da nuni na girma. Ai ma khalaqata hadha al-makhluq al-azim ash-sha'ni abathan, ya Allah baka halicci wannan babban halitta ba mai girman sha'ani, Allah baka halicce shi dan wasa ba, e baka halicce shi ariyan min al-hikma, baka yi sama babu hikima ba, a'a akwai hikima. Yin sama da Allah yayi akwai hikima. E da ka zo da maganganunka in ya ci karo da na Allah sai mu aje maka mu nawa da Allah. Yawwa, in ka ce wai duniya tana zagayawa rana tana tsaye, sai mu ce a'a duniya tana tsaye rana na zagaya, domin mu haka Allah ya faɗa, wa shamsu tajri. Yawwa, rana ta gama yawanta ta dawo, mu muna wuri guda. Yanzu ta wuce mu ta je duniyar wasu. Idan muna ƙarfe 5 nan, Ghana suna 4, saboda suna yamma da mu. Idan muka kai ƙarfe 6 muna magariba, su da saura suna ganin mu a talabishin muna shan ruwa. Kamar yadda Saudiya suna magariba muna la'asar, saboda suna me? Suna gabas da mu. Muna ganewa? In ana azumi mutanen Borno, Yobe da wuraren gabas suna riga mu aji sahur, suna riga mu fara shan mai ruwa, ko ba haka ba? A ce yanzu an sha ruwa a jihar Borno, to idan duniya take juyawa mu ya ba juya da mu ba, aka juya da 'yan Borno. Kaga ba haka ba ne. Rana ce take tafiya, tana tafiya hasken yana mai. Ana gane wannan ko? Yawwa, mutanenmu da karambani, kasancewar mun isa ƙasar Saudiya, mun isa Madina wuraren yamma, kamar ka ce la'asar ko ɗan bayan la'asar haka, rana ta fara ja. A lokacin da ranar nan ta yi jawur, idan ta bugi teku, da za ka matsa da kallonta idan ka yana iya lalacewa. Malam Allah Allah ne. Da aka zo gurin gaba ɗaya aka ba da umarni a jirgi a kashe wuta, a rufe windo, komi da komi. Duhun ake so ku gani saboda kada idon ku ya ga abin da zai illata shi, kuma za a daɗe ana ɗan tafiya a kai. Aka samu wani na kusa da ni, wani karambanan nan mutum, yana tambaya wai menene ake hana a gani. Ai da ya buɗe ni ma sai da na cutu, saboda wani abin da kawai sai ga buɗewan ya haska, nan take suka ga cewa wani ya buɗe. Haka mutanenmu suke. Ai tun da aka ce ku rufe, wanda ya san abu, wanda kullum yana bin wurin aikinsa kenan ana yawo, kai kuma yau ka zo. Ɗaya ne ba ɗaya ba ne. Ana ganewa? Ka duba yadda rana ta haska teku, abin da ya bayar jawur, wato ja bi ma'anar kalma, ja sosai fa. Ban taɓa ganin irin wannan abin ba. Malam Allah Allah ne. Shi yasa Allah ce qul siru fil ardi, ku yi yawo a bayan ƙasa, malam za ku ga aya, za ku ga aya. Eh, saboda zafin rana dutse yayi baƙi ƙirin, saboda zafin rana. Mu kuma ko ina me ake cewa yabanya ce mu, kore shar. Allah shi ya can, shi ya nan. Allah shi ne da wannan tsari, mai hikima ne. Ku kaji, ka san su can ƙasashen Larabawa har kuɗi kake biya ka je kallon lambu, irin hadika ɗin nan, lambu, wai wani ya ɗan kashe kuɗi a ɗan yi gadin, a ɗan yi ciyawa da waye, green area da haka, ka je kallo ka ba da kuɗi, saboda su ba su da shi da yawa. To ana ɗiban yara a je kallo. To tafiya ta kama wai yaro da baban shi za a zo Najeriya, sai yake cewa fi Najeriya hadika, wai Najeriya akwai hadika? Sai shi baban ya ce Najeriya kulluha hadika. Kaga shi kenan, ko ina green din ne. To kaga kowane tsari da Allah ya yi, shi ya san hikimar da ya yi, me yasa kuma ya yi shi. Wannan sama Allah bai yi ta haka nan ariyan min hikima ba, cewa tana kubuta, wato tsirara ba hikima ciki. Allah ya yi ne kawai babu hikima. Duk abin da Allah ya yi akwai hikima ciki. Ana ganewa ko? Yawwa. Da haka khaliyan min maslaha, Allah bai yi shi ba wata maslaha ba. Duk abin da Allah ya yi akwai amfani. Rana Da zafinta akwai amfani. Ana ganewa? Eh, jiya a karatunmu na Mufsidatul Qulub aka ɗan taɓa abin da ya shafi ɓangaren likitanci, cewa idan ana zafi wani yana amfani da dukiyarsa ya sama wa kanshi kayan sanyi, ɗakinsa sanyi, jikinsa sanyi, yadda zai ji sauƙin mai zafi. Idan kuma ana zafi zai samu abin da zai sanyaya kansa, ko bi ma'ana duk irin season ɗin da ake sai ya nemi akasin shi. To shine yake bayan cewa hakan yana cutar da jikinka. Bi ma'ana in ana sanyi kar ka magance sanyin 100%, ka ɗan magance 80 zuwa 70, domin jikinka na ɗan buƙatar sanyin, shi yasa Allah ya kawo shi a lokacin. Sannan kuma idan ana zafi kar ka magance zafin 100%, jikinka yana ɗan buƙatar zafin. Akwai ɗaya daga cikin magabata masu kuɗi wanda in ana sanyi to shi baya jin ko ɗigo ɗaya na sanyi, zafi kawai yake ji dan ya mai da komi nashi zafi. In ana zafi kuma baya jin zafin, sanyi kawai yake ji saboda yana da arzikin da zai haka. To shine jikinsa ya lalace daga ciki, wannan ya sanadiyyar mutuwarsa saboda ya saba wa ɗabi'a. Tunda Allah ya kawo sanyi to ai yana so mu ɗan sha sanyin ne. Hikima ce ta Allah da ya karkato da zafi yana so mu ɗan sha zafin ne ai. Da ya karkato da damuna ya san me yasa ya kawo damuna. Kar ka ga ana sanyi kana mura, alheri ne. Yawwa, ka ɗan taɓa muran mana, me kemis ya ci abinci, ki likita ya ɗan ci wani abu. Ai hikima ce ta Allah, kai kuma ka samu kankarar zunubai, ko ba haka ba? Yawwa, an gane karatun ai. Duk abin da Allah ya yi akwai hikima kuma akwai maslaha. Ai masa'ibu qaumin inda qaumin fawaidu. Yawwa, katangar gidanka ta zube, a zo ana maka jaje, magini ya zo da sauri ya ce ikon Allah abin da ya samu kenan, Allah ya kiyaye na gaba, wannan dai abinci ya nuna ta faru. Ko ba haka ba? Da zaran tayarka ta yi faci, shi mai faci yana sannu ɗan ƙaraso nan ƙaraso, ko ba haka ba? Don masa'ibu qaumin inda qaumin fawaidu. A ɗauko mutum raɓe-raɓe yana ta suma, likita ya ce ku kawo shi nan, Allah ya sauke, sorry sorry, eh sorry, ya gama sorry ya tsitsira mutum allura ce ka kuɗi. Saboda masa'ibu qaumin inda qaumin fawaidu. A lokacin da wasu ka shiga masifa, lokacin fa'ida ce mai. Duk abin da Allah ya yi akwai amfani kuma akwai maslaha. Muna ganewa? Akwai amfani akwai maslaha. Don haka a daina abin nan ɗin tsare-tsaren Ubangiji. To wannan kenan. Yake cewa ina ne? Bal mutadamminan li hikamin jalila. Duk abin da Allah ya kunso hikimomi masu girma wa masaliha azima da ainihin amfani mai girma, ko min jumlatiha, daga cikin amfanin an yakuna dilalatan ala ma'rifatika, ya zama hujja ne akan saninka. Shi Allah kenan, ya zama hujja ne akan saninka ya Allah. Ya Allah, ka yi sama da ƙasa ne don su zama hujja akan saninka, domin duk wanda ya ga sama kuma yana da hankali lafiyayye ya san akwai wanda ya yi. A to ko ginin nan ka ce ba wanda ya yi, in dai mutum lafiya yake. Idan ka zo ka ce ginin nan abin nan neca ne, da akwai shi, yanzu duk wanda yake nan gurin ai ya san da ba saman nan, haka ne? Ya san ba ta, daga baya aka yi ta. Sai ka zo ka ce a'a ita ce kanta, sai mu ce yawwa shugaban mahaukata, an yi haka, ita ce kanta, tunda baka da hankali Allah ya baka hankali. Ana ganewa? To in ka yadda ginin gidanka kai kai, ya za a ce ginin Allah kuma ba shi yayi ba? Zai yiwu? Wai kai kai gidanka, duniyan nan ta Allah kuma ba shi yayi ba, to waye? Waye yayi? Dole kenan akwai wanda yayi. In ko akwai wanda yayi, ba ni ba ne, kai ma ba kai ba ne, shi ma ba shi ba ne, ƙarshe ina za a ƙare? Allah. To dama can ake so a kai ka dan ka san waye Allah. Wa wujubu da'atika, da kuma wajabtin yi maka da'a ya Allah, wa shinabu ma'siyatika, da kuma kauce ma ko nisantar saba maka, wa an yakuna mudaran li ma'aishil ibadi, dan ya zama tsari na rayuwar bayi, wa manaran, da wani haske. Duk abin da Allah ya yi na halitta to haske ne, yurshiduhum ila ma'rifati ahwalil al-mabda'i aw al-ma'ad, yana shiryar da kai zuwa ga sanar da kai yanayi na wato farawa da makoma.
Mafari da almabda mafari, sai kuma makoma. Duk abin da ka kalla zai nuna maka akwai mafari, akwai makoma. Yanzu daga nan ka taɓa zama kaga kaza ta yi kwai, kwan ya fito da ɗan tsako, ɗan tsakon ya girma, wata rana an cinye shi, kaga mafarin shi, kaga mai makomashi. Wannan fa a gabanka aka yi. To kai ma ai haka aka haifo ka kana ɗan laɓuɓu, ai mabda kenan, mafarinka kenan, kana ɗan laɓuɓu, kana inya inya. Wata rana kuma ka zo ana damba da kai a layi, ana yi haƙuri, kana hena gama da shi, wai ka yi ƙarfi kenan. Bayanin kuma Allah ya yi maka shi a cikin Alƙur'ani. Eh, ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum, duk ba ga nan ba? Eh, ko ba haka ba? Yawwa, da wannan abin nan da ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalata sa'ati shay'un azim yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sakare wa ma hum bisakare walakinna adhaballahi shadid wa minan nasi man yaqulu kai man yujadilu fillahi ko bighairi ilmin wa yattabi kulla shaytanin marid kutiba alaihi annahu man tawallahu fa annahu yudhilluhu wa yahdihi ila adhabi sa'ir. Har zuwa wannan aya da Allah ya bayanin yadda ya halicci mutum daga abin nan ƙasa tabo zuwa abin nan me yake maniyi, har dai Allah ya ce wa minkum man yatawaffa, daga cikin ku akwai wanda Allah yake ɗaukar ransa a cikin ciki, wani Allah ya ɗau ransa yana jariri. Wa minkum, daga cikin ku, man yuraddu ila arzalil umuri, akwai wanda Allah yake bari ya take har ya je zuwa mafi ƙarancin, mafi kaskancin rayuwa, arzalil umuri, likai la ya'lama min ba'di ilmin shay'a. Bayan da ya sani wannan ɗansa ne, wannan ƙaninsa ne, wannan kazansa ne, a dawo bai san kowa ba, idan an shigo ya ce wane ne? Likai la ya Allah ya bashi ya je ila arzalil umuri likai la ya alama min ba'di ilmin shay'a. Zuwan mu jahan Gombe, akwai ɗaya daga cikin kakannin iyalina da muka je, ita ce babba a cikin kakannin, duk an mutu an batta a unguwa gaba ɗaya, ba tsaran ɗan tama, tana nan ita kuma Allah ya sa ita da sauran fahimtar ta ma, don sun ce bai wuce 'yan watanni ba ta daina zuwa masallaci. Yanzu fa wannan an yi lokacin da take budurwa, 'yan mata na samari na roshin, amma dubiya da ta koma duniya mala mai ɗauka da ajewa. Na duba na ga tsohuwan nan a yanzu wannan a duniya mai take so? Abu ɗaya ne buƙatar ta cikawa da imani. Jikoki sun matsa mata, kin ƙi mutuwa, kaza kaza kaza, kin ƙi ki mutu. Na ce don Allah ku raga mata. Ta ce ƙyale su ta yi si muna dawowa ba mu kai sati ba ta rasu, amma lafiyar talau. To kaji Allah malam, Allah yana nuna ikonsa cikin komi malam. A wayi gari mutum wani bai kai ƙarshe bai daina gani, ko ba haka ba? Allah ya ce wa man nu'ammirhu nunakkisu fil khalq, wanda muka rayar da shi sai mun tauye shi a rayuwa. Ana nan ya daina gani, da ya zuba ga mu ba sai da ɗan gilashi da shekaru mu ba, ko ba haka ba? Wanda muka nunakkisu fil khalq, wani ya daina ji, wani ya daina gani, wani ya kasa tafiya, abubuwa iri iri, abubuwa ga sunan. Irin wannan na ga irin wannan wa'azin da yawa. Na taɓa gaya mana wani dattijo muna yara, wannan dattijon shi dai ana ganin kawai an mai gado ne irin na ƙasa, ana sa mai wuta a ƙarƙashi yana ɗan gasuwa. Akwai makwabcinmu wani Alhaji Hamza, shi Alhaji Hamza yana da yara ko ƙananan 'ya'yansa sun girme ni. An lura? Shi Alhaji Hamzan har jikokinsa ya aurar, dattijo ne. Wata rana ana nan sai Allah ya ƙari kwanan wannan Alhaji Hamza sai ya rasu. Sai aka gaya ma wancan tsohon cewa Alhaji Hamza ya rasu. Sai ce ikon Allah, ya ce mutuwa manya, wai ta rasa wanda za ta ɗauka sai wannan yaron Alhaji Hamza. Kuma lafiya lau yake. Ya ce ina nan aka auro uwar shi. Uwar Alhaji Hamza, wai ina nan aka auro uwar shi. Wasa ma take ta yi da ƙasa, sai an kama ta a kai ta gida, bata ma san aure aka yi mata ba. Yanzu an ɗauko daga uwar wanda ya tsufa. Wannan dattijan da ya rasu ba ya riga ya tsufan da shi ma ya riƙe.
Amma wani yana ce mai, "Oh, wannan yaron wai yana na aka auro uwar shi tana haka." Duk gaba ɗaya an haɗu an koma gawa, koma ga Allah. Dan haka kullu shay'in halikun illa waja. Idan ana magana Allah, Allah ake magana. Shi yasa Allah nan mu shi muke kira abi, ba Tijjani ba. Kun gane matsalar mu da waɗannan? Wannan yaushe za a bar wannan Allah da ake magana mai wannan ikon, wanda ya samar da mutum, ya samar da sama, ya samar da ƙasa, ya samar da komi, sai ka zo ka kawo wani mutumin da jiya jiya ya zo Najeriya yana gaisawa da mata? Duk ga hoto nan. In ya duk bai zo Najeriya ba yana gaisawa da mata? Ko duk ba ga hotuna na ba? Ba fa wani wali ba, ƙarshe ni ne waliyin, ba Inyas ba. Ato wali waye wali? Allah ya ce allazina amanu, ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa lahum yahzanun. Sai ce allazina amanu wa kanu yattaqun. Sharuɗa guda biyu ne ake cika zama wali: wanda ya imani da Allah kuma yana tsoron Allah, shi an wali. Wani mutum ya daina zare ma ido. Idan kana so ka ga waɗannan waliyan posta, ka gansu tsirara, ka karanta littafin Minnatul Aliyi bi Ta'rifil Wali. Minnatul Ali bi Ta'rifil Wali. Littafi ne da aka yi musamman don a gaya ma wane ne wali na gaskiya na Allah, ba waliyin ciwa-ciwa ba. Allah ya gyara zuciyarmu. So don haka yake cewa ƙala ta'ala, Allah ya ce wa fil ardi ayatul lil muqinin. Idan ka kalli bayan ƙasa ga ayoyi nan birjit gawa lil muqinina, ga masu yaƙini, waɗanda suka sakankance, suka yadda akwai Allah, suka yadda akwai lahira, suka yadda cewa alƙiyama za ta tsaya. Ayatul lil muqinina. Wa fi anfusikum, kai ku kalli kawunanku, kuma aya ne. Afala tubsirun, Allah ya ce ba ku gani ne? Yanzu kai ba aya ba ne? Ka kalli kanka, kai ba aya ba ne? Bari in dan mana wani misali. So nawa ka taba ganin an canja mota injin? Injin mota ya me? Ya buga. Duk ran da injin ka ya buga, ya za a yi? Ai an samu matsala. Eh, Allah shi kadai zai yi hanta, hantar ta yi aikin shekara 100 ba ta taɓa tsayawa ba. Sun Allahi allazi atqana kulla shay'in. Allah ya yi hunhu, ya yi aiki shekara 100 bai tsaya ba. Allah ya yi zuciya tana bugawa, tana fesar da jini, ta yi shekara 60, 70 lafiya lau. Wannan sai dai Allah. Allah shi zai yi ƙoda, ƙodan nan tana aiki, tana gyara abinci, tana gyara ciki, tana gyara ruwa, tana tacewa, shekara 50, 60, 70 ba ta tsaya ba, ba abin da ya same ta. Wani aiki sai wa? Sai muka ce Allah shi ne Allah. A saki kowa a kama Allah, domin Allah shi ne Allah kuma shi kadai ne Allah. Jama'a, muna gane wannan? A yau kunnanka yana jin magana shekarar ka 40, yaushe ya taɓa tsayawa? In ba Allah ba, wa zai wannan aiki? So nawa ka canja hon ɗin motar ka, kunnen mota? So nawa ka canja hon ɗin mashin? So nawa ka canja? Saboda sun'u ne na bature, amma sun Allahi har yanzu kana ji garau, kana gani garau, kana magana garau, kana cin abinci lafiya lau. Wani aiki malam sai Allah. To kaji, kuma ba wai lalacewar wani abu a jikinka ba yake sa ka mutu. Ba lalacewar wani abu a jikinka ba yake sa ka mutu. A'a, wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idnillahi kitaban mu'ajjala. Babu wata rai da za ta mutu sai da yarda Allah ya yarda ta mutu. Kitaban mu'ajjalan, littafi ne da Allah ya rubuta ya sanya lokaci, idan ta zo za a mutu. Jama'a, muna gane wannan? Akwai wani yaro daga cikin yarana wanda ya zama mun aya. Yaron nan ya samu matsala, hanjinsa wuri uku ya tsinke, wuri uku ya tsinke. Muka zo nan asibiti, aka ce ana yajin aiki a Abuja, kun san Najeriya. Na sa aka ɗauki yaron da aka yi gida da shi. Ana zuwa suka ce sai dai a buɗe cikin shi a ɗinke hanjin nan wuri uku. Idan aka yi aikin hanjin nan, mutum zai kamar sati bai ci abinci ba, dole ya rame baka tausayi. Sai da aka yi sati guda yaron nan bai ci abinci ba, ya zama wani iri, ya zama ya rame, ya rame.
Bayan an yi aikin aka samu sati 1 zuwa kwana 8, sai suka ce wannan aikin bai yi ba, sai an sake. Aka sake ɗaukar yaron aka kai shi aka sake aikin nan, kuma ya sake kwasan irin wannan lokaci bai ci abinci ba. Duk wanda ya gan shi zai ɗauka an jima ba zai dawo ya gan shi ba. Rabu da batun me aka kashe, wannan ba a magana shi. Amma idan ban taɓa ganin ɗan adam da na fidda rai da rayuwarsa ba irin wannan yaron, saboda yadda ya zama. Yara da yawa masu irin wannan ciwon suna ta mutuwa, a sa shi da wannan suna wuri ɗaya, wannan ya mutu ya bashi, yana nan dai, shi dai bai mutum ba dai. Yana cikin wannan yanayin sai aka ga kawai ya fara kumbura, yanayin kuma wani ciwo ya kama shi, ruwa ya taru a ƙirjinsa, wani sabon ciwo. Aka zo aka faɗa kawai a je a yi test kusan 70,000, a ce kaza, abubuwa da yawa. Sannan aka je aka yi banda wancan aikin hanji ana fama, nan kuma aka saka mai wasu abubuwa a ƙirjinsa, nan biyu nan biyu, su ke tsotsa wannan ruwan kusan sati 3. Haka ya kwanta a asibiti yana yi. Wato idan ka kalli yaron sai ka kau da kai, saboda yana mai tsawo ne, mai ƙiba, amma koma kamar ƙashi, kamar ba ɗan adam ba. Da na ga an kira ni a waya kawai ina jira a ce min yaron na ya me ya rasu. Amma duk sanda aka kira ni sai a ce yanzu an ce za a yi kaza, a kawo kaza. Haka aka yi ta yi, haka aka yi ta yi. Yaron na har ya zo ya take ya samu lafiya. Yanzu da nake magana da kuran nan ina ji ana damba da shi. Dambe. Wannan Allah bai gwada ma ikonsa ba. Na duba na ga wannan da irin halin da ya fito yanzu shine ake doke-doke da shi ana dambe. Malam, Allah shine Allah. Akwai abokina Alhaji Umar, muka je muka duba yaron nan, yana kallon yaron nan yana kuka. Ashe shi Alhaji Umar ɗin shi kusa mutuwa. Ana gane wannan? Ba ciwo ba ne mutuwa, ba wata matsala ba ita bace mutuwa. Ita mutuwa ajali ce. Idan kwana ya ƙare kawai sanadi ne, in Allah ya so ya kawo na ciwo ko wani ƙonewa ko wani kifewa ko wani haɗari, zai dai kawo wani dalili a mutu, ko a mutu haka nan ma ba dalilin, ba yadda Allah bai ba. Ana gane wannan? Don haka akwai abin da zai faru ya zama maka aya. Wallahi ko yanzu na kalli yaron nan, to dai in dai wa'azi kake nema, to Allah ya maka wa'azi. In dai kana da basira zaka gane Allah shine Allah. A ce dai ɗan adam ya kai irin wannan marhala wanda babu wani inda za a ma saka mai, wato ba inda za ka taɓa, dai ka ɗauki ƙashi, ƙashi kawai za ka ɗauka, ko ina zama ƙashi. To amma kuma Allah ya sa ya ci gaba da rayuwa, yana ne yana zuwa makarantar boko, yana zuwa islamiyya, kuma ana zuwa dambe, duka ana yi. Kaga wannan sai dai Allah, sai dai Allah. In ba Allah ba mai yin wannan tsari. Shi yasa in mutum ya san Allah ya kama Allah, zai rabu da duk wanda ba Allah ba. Sai kakka yadda a raba ka da Allah, kada ka yadda. Don haka ku karan kanku aya ne. In ka kalli rayuwarmu, wallahi kai ka san rayuwarmu aya ce. Ka kalli rayuwarmu, ka ce wa fi anfusikum, a cikin yanayin rayuwar kuma Allah ya ce aya ce. Afala tubsirun, ba kwa gani ne? Wa kana salafu, magabata sun kasance yufaddiluna ko na minti ɗaya akan ƙiyamun laili. Wani gare ya zauna ya yi zugum yana tunani kan girman Allah don ya fi samun lada akan wanda ya kwana sallah. Sabon karatu ko? Eh, sabon karatu ne wannan. Ka zauna ka yi tunani akan Allah, ka kalli taurari da yadda suke sama. Kai dai gulob ɗin ɗakin ka kai ka liƙa shi, waɗancan waye liƙa su? Eh? Ka duba taurari, ka duba wata, ka duba rana, ka yi tunani kan halittun Allah. Na awa ɗaya ya fi ka kwana kana ƙiyamun laili. Domin wannan tauhidi ne za ka ɗasa wa zuciyarka sanin waye Allah, don ana bauta wa Allah ne idan an san wa an san Allah. To su magabata salafus salih suna fifita tunani akan waye Allah akan ainihin kwana sallah.
Li'anna tafakkura sa'atin, ko domin yin tunani na ɗan lokaci, awa guda ko minti guda, yusmiru fil qalbi min al imani bi izmatillahi wa qudratihi, yana wato haifarwa a cikin zuciya imani da girman Allah da ikon Allah, wa jalalihi, da ɗaukaka Allah, wal khawfi minhu, da jin tsoron Allah. Kai ka san Allah da yake da wannan girma, in ya damƙe ka ba za ka kubce ba, kuma ba mai kwatakka. Wannan zai sa ka ji tsoron Allah. Wanda aksara mimma yuthmiru qiyama lailatin, fiye da yadda qiyamul laili zai sa maka tsoron Allah. Muna ganewa? Fiye da yadda qiyamul laili zai sa maka ainihin tsoron Allah. Walamma su'ilat Ummud Darda, lokacin da aka tambayi Ummud Darda, mata Abu Darda'i, an aksari ibadati Abu Darda, mafi yawan da ibadar da Abu Darda'i yake yi, qalat, ta ce kana aksaru ibadatihi tafakkur, mafi yawan ibadarsa tunani ne. Shi yasa Allah ya rataya mu da me? Da tunani. Awalam yatafakkaru fi anfusihim, ko awalam yatafakkaru ma bi sahibihim ma bi sahibikum min jinna. Kaga Allah ya magana akan me? Tunani. At-tafakkur, tunani, ayi tunani. Allah ta'ala ya ce afala yatadabbaruna alquran. Tadabbur me yake nufi? Tunani, at-tafakkur. Afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha. Afala yatadabbaruna alquran walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayati. Duka magana ake ta tunani. Don haka ‘yan uwa, mu yi tunani akan waye Allah, mu san wane ne Allah, mu tsaya mu bibi lamarin Allah don mu zauna lafiya a duniya da lahira. Na san lokaci ya harare mu, kuma insha Allah za mu tsaya wannan gaba. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.